Alaƙa da tashar Warura TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Akwai dalili, Abba Gida Gida ya faɗi dalilin ruguza shataletalen gidan gwamnati. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Warura TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe. Gwamnatin jihar Kano ta ruguza sanannen shataletalen nan da yake ƙofar gidan gwamnati. Zuwa yanzu ba a ji dalilin faruwar hakan ba, amma sabon gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya dage da rushe-rushe. Daga baya gwamnan Kano ya fito ya faɗi dalilin da yasa yake ɗaukar wannan mataki. Rahotanni sun tabbatar da cewa gwamnatin jihar Kano ta ruguza shataletalen da yake ƙofar shiga gidan gwamnati. A daren jiya ne aka ji motar ruguzauta da rakan wannan shataletalen, sai da safe aka ga hotunan ruguza wannan shataletale. An wayi gari an ga babu ginin, kamar yadda tashar Radio Freedom ta rawaito. Waɗanda suke goyon bayan gwamnatin jihar Kano sun ce babu abin da shataletalen yake janyowa illa cinkoso. Jaridar Legit ta rawaito jama'a suna cewa babu dalilin rusa ginin domin babu wani abu da ya saba ka'ida a ginin. A gefe guda, gidan rediyon ya rawaito cewa gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta ci gaba da rushe-rushe a masallacin Idi na Ƙofar Mata. Architect Ibrahim Yakubu, wanda shine shugaban hukumar tsara birane ta Kano, ya ce hakan zai ba da damar da za a yi sallar Idi cikin nutsuwa da kwanciyar hankali a sallah mai zuwa. Yakubu ya gargaɗi mutane da su ɗauke kayayyakinsu a duk inda hukuma ta yi wajen fenti. Legit Najeriya ta yi magana da Abba Hikima, wanda lauya ne a garin Kano, ta zanta da shi akan menene dalilin yin wannan rushe-rushe a garin Kano kuma me hakan zai haifar. Barista Abba Hikima ya ce gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya yi amfani da doka ya dinga mallakawa na kusa da shi filaye da dukiyar gwamnati. Lauyan ya ce duk waɗanda aka mallaka wa filayen sun mallaki takardun COFO. An saba tsarin gina birnin tun farko a yanka filaye. Amma duk da yana goyon bayan abin da yake faruwa, masanin shari'ar ya yi magana a shafin sanin Facebook inda ya soki lamirin wannan shatale-tale da aka ruguje. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.